Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na shirin Dandalin Matasa, wanda ke zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa da shiri ne mai matukan nishadantarwa game da faɗakarwa. Shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su. Yau ma kaman kullum ni Fatima Muhammad Mudi ni zan jagoranci shirin. A yayin da maudu'in cikin shirin namu na yau shine yanda al'adu da ra'ayin jama'a ke takaita mata a wannan lokacin. A wannan zamanin an zo mata suna da ra'ayi daban-daban, a kuma gefe daban al'adunmu da addini ana gani kamar yana daga cikin abin da yake hana mata cika burinsu. Wa'yansu kuma daga gefe ba su iya bambance addini da al'adunmu. A yayin da a yau shirin namu ya anshi bakuncin Comrade Awal Gombe, wanda mai sharhi da fashin baki ne na yau da kullum, wanda shi za mu tattauna maudu'in nan. A yayin da a gefe guda kuma shirin namu ya anshi bakuncin Aishatu Esrabu, wanda mai ɗaukan hoto ne kuma 'yar jarida. Barkanku da kasancewa tare da mu. To kun ji maudu'in namu. Ina ganin babu waɗanda za a ɗauko waɗanda ya wuce ku, saboda kasancewan irin fahimtanku a cikin wannan sana'an, duba da ke mai ɗaukan hoto ne kuma 'yar jarida, wanda da yawa ana ganin ɗaukan hoto na maza ne, kuma kai mai fashin baki ne a gefe. Ta bara mu fara da kai, Comrade Awal. Bari mu ji, shin menene ra'ayinka akan wannan maudu'in tukunna ma dai kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan?
To, saurari, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, idan kin ce misali menene ra'ayina akan shi wannan maudu'i din? To, maudu'i ne mai kyau. Ta yadda misali da gaske ne mutane ba sa iya bambance misali al'ada da addini. Wani lokacin ana mixing abubuwan, ba a ganewa menene ya halasta a yi, menene bai halasta ba, menene ya hana mace ta yi wani abu kaza, ko kuma menene ya hana namiji ya yi abu kaza, misali ko sana'a ko wani abun da ya kama da haka. To, wayannan abubuwa ne da ya kamata mutane su yi dubi da su, ko malamai su yi bayani, ko kuma misali 'yan jarida, kamar misali civil society, ma'ana su ya kamata su ringa wayarwa mutane kai, no? Domin mutane su fahimci meye ne difference na culture da kuma addini, sannan kuma wani sana'a ce, misali wannan role din malamin addini, wace sana'a ce mace wanda tunda addini ya ba da me za a yi, me ba za a yi ba, misali. So amma kuma duk da haka, misali ya danganta da yadda mutum yake shi mu'amalartar sana'ar. To shi ne zai nuna shin sana'ar ta halasta masa ko bata halasta masa ba. Misali yanzu idan kika kalli misali ki ce ko sana'ar shagon trader, da gaske yanzu a arewa idan kika ga mace a shagon trader tana sayar da kaya, wani zai zo ya ta abun ya ta bashi mamaki, ko kuma a ga mace tana sayar da shayi, misali yanzu irin Sudan mata ke sayar da shayi misali. So sai ki ga a ke yanzu idan mutum namijin ya je gani a ya ga abun ya zama mai sabo, mace kuma da sai da shayi da buredi kuma hawo ya abun zai zama haka. So amma ya danganta ne da yanayin mu'amala. Misali idan kika duba shi in a religious perspective, ma'ana ta hangar addini, ya danganta da yadda ita za ta yi mu'amala da mutane. Misali ba wai misali idan na zo sayan abu shagon ki shikenan kuma sai mu zauna, ko ke matar aure ne yanzu mu zauna ko mu yi ta hira mu ga tafa ayi abu ne, you understand? To kin ga wannan is out of the line na jurisdiction na addini. To amma in dai mu ya zo sayan abu ne, wa wance ban abu kaza, eh to gashi ka karɓa ka tafi. To wannan ai bana ganin kamar akwai matsala, ta yadda zaki ga addini bai ce wannan particularly abun nan kar wance yi ko karwa ne.
To amma me yasa zaka ga a wannan lokacin ana ganin akwai ire-iren ayyukan da ba na mata bane? Idan kuma mace ta fito ta ce ai what a man can do a woman can do better, ko ita ba tana nufin cewa a'a ta fi ƙarfin namiji bane, sai kaga ana nema a mai da ita kamar feminist, ko kuma a ce ita tana ganin kamar ta fi ƙarfin namiji. Me yasa kake ganin a wannan lokacin yanzu ana ganin akwai ayyukan da ba na maza bane, ba na mata ba?
In har mace, kamar yadda ka ce, za ta iya kama kanta da tsare mutuncinta, amma kuma duk da haka zaka ga a cikin al'umma ana takalanta ko kuma ana mata wani Hantaranta sosai.
Hantara. To, wannan duk dai rashin misali fahimta ne ko rashin ilimi ko lack of rashin wayar da kai shi ke ja irin haka ya faru.
Sosai.
Sana'o'i, wato akwai matan da yawa suka fi maza ƙarfi ai. If we are talking about sana'ar ƙarfi ne, misali yanzu ki ce leburanci, kin ga leburanci dai kamar dai Eh, ko a tuka babbar mota.
Ko tuƙa babban mota.
Wato shi dai leburanci in particular shi ne sana'ar da ake ganin kamar tana da wahala. Mutum ya zo ya ɗibi kwangiri ya ɗaura ya hau kan upstairs, to mata na yi.
Mata na yi.
Mata na yin wannan. So in misali mai tukin mota, kamar yadda kika faɗa, mata na yi sosai. Wata in ta wuce ka a mota, in ta wuce ka shikenan, wara kwa dai a garin za ku haɗu. Ka ta wuce kenan.
Sosai.
Asali ma ana cewa in dai mace ta iya mota, in dai ta iya mota, aka ce wannan ta iya mota, to lalle fa maza da yawa sai dai su jira ta kawai.
Sosai, haka ne.
So ba zai zamanto misali a ce akwai wata sana'a wanda za a ce wasu ne za su yi, wasu ne wasu ba za su yi ba. Kuma kamar yadda kika yi maganar feminism, a kan wato in kika takaita akan mahangan misali shi harkar sana'o'i ko kuma wato tsari da ya restricting mata, ya takaita mata, ba za ki yi maganar feminism ba. Shi feminism wani abu ne da ke zama
To amma abin da baka sai kada in ce kaka ce an jawo
sa na daban. Sai dai ki ce misali maza ka iya dominating wasu sana'o'i, dominating matan su mamaye, amma ba wai a ce a'a, wance ba za ta yi ba. Misali in ki ɗauki aikin gwamnati, ina ne zaki je aiki ɗaukan misali mace ta ɗaukan, a ce ke mace ce, ba za mu ɗauke ki ba?
Sosai, amma akwai ayyukan da a wannan kafin dai bara mu ji ta bakinta, saboda yanzu ne ina ganin kamar kana ƙoƙarin rufe abin. To bara mu dawo gare ki, Hajiya Aisha. Shin me ya fara jawo ra'ayinki akan ɗaukan hoto? Saboda ire-iren abubuwan nan ne da ana ganin kamar mace bai kamata ta shiga wani guri ba, kuma ba kya ganin a wannan lokacin a ce an wuce ko kuma a ce mun girmi irin abubuwan nan da yake faruwa a al'umma? Sannan kina fuskantar wani irin ƙalubale mata makamancin irin wannan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ok. Abubuwa da dama sun ja ra'ayina wurin fara ɗaukan hoto. Amma abin da ya sa na fara ɗaukan hoto, saboda ogana ne. Yana son ɗaukan hoto. Amma before them, in mun fita taro, nakan yi using wayana, nakan ɗauki hoto, sai a dinga ce mun in ba da hoto, in ba da hoto. So wata rana muna zaune a office, sai na ce mishi muna da kyamara a office amma ba amfani da ita. Sai na ce mishi, why not in je na koya ɗaukan hoto, Tunda muna yawan tafiye-tafiye wannan time in ma muna kuma zuwa event sosai.
Hoto da kyau.
Sai ce to in je in koya mana in har na ga zan iya. Sai in ce mishi to shikenan, wa zan samu? Sai ce zan nema. Sai na kira, sai aka ce mun in zo. Kwana ɗaya, biyu, uku, aka koya mun yadda zan kunna kyamara.
A kwana 2 ma?
First day, Yes, first day aka koya mun yadda zan kunna kyamara, second day aka koya mun yadda zan ɗauki hoto, the third day aka koya mun yadda zan ɗauki hoto indoor and outdoor. Tun daga ranar na ɗauki kyamara, duk inda na je, in ina tafiya a mota zan tsaya in ɗauki hoto, in ina cikin gida zan ɗauki hoton waje da 'yan cikin gida su yi ta mun dariya. Akwai wajen makaniki na da nake zuwa, in na je zan yi ta ɗaukan hoto, su yi ta dariya, wai mene ne wannan? Ce ba ruwanku, na dawo mai ɗaukan hoto. To a haka har abun tun kafin na ƙware da na fara ɗaukan kyamarar nan, shikenan na wuce da na dawo mai ɗaukan hoto. Za a kira ni event, in ba a kira ni ba oganmu za mu tafi event, zan ɗauki hoto. Har ya kai muka je aka gayyace muka tafi Gambia. Ban Ban ma gama ƙwarewa ba ma a lokacin na tafi Gambia ba.
Da wannan ɗan ɗaukan hoton.
Anyway, in ka ga hotunan bara maka ce ba ƙwararriya ba ce ta yi a time. Shikenan, from that time na ci gaba da ɗaukan hoto na, kuma ina ga a yanzu ina neman shekara 5.
Masha Allahu.
Sannan a shekara 5 ɗin ina ga na yi training ɗin mutane kusan zan ce 20 ko fiye da 20 ma.
Kuma da sana'an kike kike Masha Allahu.
Eh, kuma ina ga har da sojoji na yi training. Sannan gaskiya sana'a ce mai kyau. Akwai wata, tun kan san ma mata suna ɗaukan hoto, akwai wanda na fara ganin ta tana ɗaukan hoto a wurin former wurin aiki na.
In za mu je taro haka, akan kira ta mu tafi. To irin dai tana burge ni. To kuma da na zo na shiga, sai na fara tunani, ok, akwai wannan taɓa ganin tana burge ni, to yanzu gashi nan ni ma na shiga. Kalubalen da muke samu, ba mu da yawa mata a cikin masu ɗaukan hoto.
Amma me yasa ke ganin kamar mata ba su son shiga ɗau harkar?
Ba wai ba sa son shiga ba ne, saboda ba a ba su goyon baya ne. Kamar yadda aka yi maganin al'ada da addini, wasu ba sa bambance al'ada, wasu ba sa bambance addini.
Sosai.
A duk lokacin da mace za ta fito ta yi abu, sai a ga kaman bai kamata ba, ko kuma za ta iya samu mata jijji da kanta. Ni har Uber na yi, na yi Uber driver.
Masha Allah, masu kallon mu kun dai.
Na yi Uber driver 2023. Ina tashi a office wuraren ƙarfe 4, 4:30. In na gama abin da nake a office, zan tafi ne na yi tuƙin mota na. Na yi rijistarin Uber, na yi na Bolt. Zan je wani sa'i har ƙarfe 11, 11:30 na kan kai na yi. So
Amma kin fuskanci irin lokacin da kike tuƙin nan, akwai wani irin ƙalubale da kika
Eh, na fuskanta wasu yadda kake ɗaukar mutane, yadda suke downgrading ɗinka, irin like mace ce take yi kuma ma bahaushiya, because normal shiga na nake yi, na tashi daga aiki a tamfana ne, normal dressing haka zan yi, zan tafi tunda daga office na tashi, kawai zan tafi in je na yi aiki na.
kallon.
Daga baya ne ma da na fara ganewa kar wasu su ga ko kuma akwai dan wani abu hannu. So daga office in na tashi, sai in ɗauki wani dogon riga haka, sai in canza, sai in saka, sai in yi tafiyata.
To amma me yasa kika fara tuƙa motan lokacin?
Wallahi kawai ina in ƙara samun kuɗi extra, abin da zan ringa kashewa da kuma abin da zan ringa tallafa wa iyayena.
abin ga sosai. sosai.
Abin da ya sa kenan na fara yi. Da kuma daga baya, saboda yanayin mota na, ana samun irin motocinmu ana yi, amma kuma most of the masu Bolt Corolla ne, ni kuma Honda nake da shi. So mutane ma suna ganin Honda za su yi sauri su a ɗauke ni in tafi, kuma su ga mace ne. Wasu kuma sun ɗauke ni walakanci, wasu kuma suna ganin ma mace ne ko bahaushiya, zaka ga sun fara wani iri, ko sun yi cancelling, ko kuma ma ba za su je ba. Haka ne ta kaluban. Ina ga akwai mutum biyu zuwa uku da na taɓa sauke su a mota na. Na sauke su, ni ban mai da su inda na ɗauke su ba, ban kuma kai su destination ɗinsu ba, saboda ma ina ma tsoro. Biyu sun yi kamar rashin kunya ne, ɗayan kuma tsoro ya bani. Na ajiye shi, nace ba zan karasa ba. In mai da shi, nace ba zan koma ba. In kai shi, nace ba zan je ba. Ya sauka a tsakiyar titi. A nan na sauke su. To daga baya kawai sai na ga na zo na yi stressin kaina, har ɗan rashin lafiya ne, amma kuma na samu na ɗan samu kuɗi a lokacin.
kuɗin da kike Masha Allah.
Idan na fita, ki kaga na koma bana baccin safe. Ban zuwa office da wuri fa lokacin. Sai na tafi ƙarfe 8 na fita, zan je na yi zuwa 10, 10:30. Na ɗan yi na safe, ana samun kuɗi na safe. Na ɗan yi na safe shikenan, sai in tafi office da yamma ƙarfe 4, 4:30. Har na zo ni ma na gane cewa akwai yankunan da ba zan je ba. Da je JC za ka ɗauke ni ka shiga da ni ƙauyukan su Kubo, su ina ne, hanyoyi ba kyau in je ni.
Kuma ki tafi.
Wani in ka shiga ma, wallahi in ba dai addu'a ba, sai ka ga kaman ba za ka fita ba. Haka ne ta yi. Daga baya dai aiki ya dan mun yawa, sai kuma ina yawan samun, ina ɗaukar marasa kunya, sai na ajiye, sai na kuma ce mota na lokacin yana yawan lalacewa, yanayin inda nake shiga, sai na bari.
Kika
Amma har yanzu ina da ra'ayin in ci gaba da yin Bolt driver na. Ina da wasu
Amma dai ra'ayinki yanzu nan ba wai saboda kuɗi bane kawai kina son ki yi.
A, ra'ayina A'a, saboda har da kuɗi. Ina son kuɗi.
A kuɗi na da kyau. Kuɗi na da amfani.
Ina taimakawa iyayena da shi. Yanzu wannan abin da na yi ya taimaka min da dama da yawa a lokacin.
Sosai.
Saboda wani zaka ɗauke shi ma ya ƙara maka kuɗi, extra kuɗi. Wani zaka ɗauke shi kawai ta yawo da kai, ka kai shi wurare, ku yi offline, ya ƙara maka kuɗi sosai akai.
Masha Allah.
Wani ma ba ku yi offline ɗin ba, kawai daga nan ka burge shi, zai ɗauki kuɗi sai ya ƙara maka.
Masha Allah, kin ga kin using opportunity in kina da mota, biki aje shi ba, kin nemi kuɗi da shi.
Ban ajiye shi ba, na nema kuɗi da shi sosai. Ina ga din a ƙara Ban roƙi wani kuɗi ba.
Ba kuma biki roƙi wani kuɗi.
A ƙara ƙarfafa wa mata gwiwa wajen yin sana'o'i, ba jan mota ba, ba lebur ba, ba zaman shago ba. Ba ina ga Ko menene wanda ya fi wahala wa maza ma in suna yi ana ce musu ya fi wahala? Menene ma na wani sana'a ne ya fi wahala wa maza?
Ai shi ne dai wannan ɗaukan kwangirin.
Shine ɗaukan kwangiri ko da Da su tura wheelbarrow.
Da kwangiri da soja. Da yawa duka wa'annan
Duka mata suna yi.
Amma ba kya gani kamar wannan ana gani kamar aikin wahala ne, ba na mata ba?
To ai a wasu state kamar su Jos da sauransu, mata suke wani aikin wahala, suke ci da mazajensu.
Yadda ake ce.
Suke.
Su ciyar da mazajen, ba ma su kula da kansu ba.
Su suke ci da mazajensu. Akwai part of gari, state haka irin su Jos, a wanda zan iya ganewa kenan.
Gombe ma.
Mata akwai Gombe ma, mata ke aikin ƙarfi, mazansu suna gida, su suke ci da gidansu.
To mazan me suke yi?
Ba abin da suke yi.
Subhanallahi, subhanallahi.
So ire-ire irin amma society mu ne yake ƙara canza mana abubuwa, saboda ana ganin duk lokacin da mace za ta zo ta yi ƙarfi a abu, sai a ga kamar za ta fi ƙarfin maza ko kuma za ta fi ƙarfin wannan state ɗin. Amma ni ban ɗauke shi wani abu ba. Kin ga kamar yadda na dawo mai ɗaukan hoto, ina jin daɗin aiki na.
Masha Allah.
Ba har na kan manta ni yar jarida ce ma kawai, ni dai photojournalist.
Kawai kina, zan iya cewa kina multitasking a lokaci ɗaya, kina da ayyuka daban-daban.
Ina da ayyuka, zan yi labarai, kuma ina ba zallan ɗaukan hoto nake ba. In na yi ɗaukan hoto zan haɗa da labarai.
Masha Allah.
After photo news da zan haɗa, zan yi labarai daban.
Masha Allah.
Na kuma.
To bara mu dawo gare ka, Malam Awali. Shin kana ganin ta ya za a yi a canza wannan ra'ayin mutanenmu a wannan lokacin da zaka ga mutane suna da ra'ayi daban-daban akan idan mace ta fito tana ra'ayin wani aiki ko tuka jirgi a misali mu duba, wanda da yawa da wuya kake gani. Ni akwai ma mace a arewa da take tuka jirgi kuwa? To amma sai dai a ce ɗaya biyu. Amma da wuya ka ga mata suna yi. Wa'yan suna da sha'awa amma gani suke yi ba za a bar su su yi ba. Ya kake ganin, ta ya kake ganin za a iya canza tunanin jama'a?
Through irin wayannan programs. Yanzu ita yadda ta bada wannan labarin, yadda tana narrating labarin, yanzu wani na nan na kallo, wata za daga nan za ta ji abin ya burge ta.
Ita sha'awa.
Ah, to kuma fa haka ne, to ni ma ga gani ina da mota ta, to let me try this things mana. To biya irin wayannan programs din, wayannan faɗakarwan, waɗannan storytelling ɗin, ka ringa bada labari, ga kaza, ni ma ga yadda, a'a yanzu ta kalle ta, a yanzu wannan ne ta yi ta ma ta yi kaza, a to wannan ma ta iya, balle ni, you understand? To ni ma zan yi. Kin gane ai? To through irin wayannan programs ɗin ne yake isa wurin al'umma, tunda gwamnati ba ta isa wurin al'umma ba. Komai ne na gwamnati zai isa ga al'umma ba.
Kuma ba komai ne gwamnati za ta yi mana.
Ba kuma komai ne gwamnati za ta yi ba. To amma via irin wayannan, misali irin hirarraki, shine zai ƙarfafa, tunda yawanci mata ne ke zauna gida, wayannan hirar ma suke gani. To irin wayannan hirarrakin shine zai karfafe su. Misali kamar wancan magana da muka yi, misali magana na noma din, na noman cikin gida. Kin gane, noma ne cikin mace ne za ta iya yi. Kawai buhuna za ta nemo, misali buhu 100, kawai ta sa dankalin turawa a ciki, kawai ta ajiye su, kawai ta zuba musu ruwa har su girma su zama, har ta sayar ma yafi ƙarfin cinta.
Sosai.
Kin ga, to ta ina za su san irin ana irin wannan, irin wayannan hirarraki shi ke wayarwa mutane kai.
Ana yi Saboda ko tasowa na da na yi a gidanmu, kakanmu ta yi shuka. Muna da ɗan gona a gefen gidanmu, kakanmu ke yi. Daga baya mu muka zo muke taya ta. Ka gane, daga gida ne da gida sai aka mai da shi gona, shukan masara, dankalin Hausawa. A nan muke shukan, muke zuwa kuma muke ibo masara, dawa da dankalin Hausawa.
Sosai.
A wannan gonan ta koya mana yadda ake noma, muna noman.
Kuma da yake kasan mata da dabara, kar a ce ana yaban mata da yawa a shiri na, amma ka san mata da Eh, sosai sosai, ƙwarai, ga kuma da dabara.
Mata abin yabo ne.
Duk abin da mace ta shiga ta ce za ta sa kanta ta yi, Sai ta yi.
sai ta yi.
Kuma in ta tashi sai ta ma fi mazan gurin. Ba wai ina ce mata sun fi maza ba ne, a fahimta maza already shugabanni ne, amma idan mace ta sa kanta abu, ko shakka babu zaka ga ta fi mazan a wurin.
Sosai.
Shi yasa ba a barin mata suna shiga wa'insu wurare.
A'a, babu. Yanzu misali, yanzu ita yanzu ta ce za ta yi Bolt, shikenan, yanzu ta ce za ta yi Bolt, sai mai Bolt ya ce ba zan barki ba saboda ke mace ce. No, ki gane wani abu.
No, ana nufi ko ka duba fannin siyasa, tabbas mata yanzu sun ƙi ci, su ma suna shiga siyasa.
Suna shiga.
Gadan-gadan, amma da wuya kake ganin a ce ka taba ganin mace ta fito ta ce za ta fito takarar shugaban kasa an bata nan Yola, Adamawa ta
A'a, wannan ana maganan ke, shi yasa aka ce al'ada da addini.
Kin gane? So akwai abin da ba za mu so ko maganan addinin kai tsaye ba, saboda ba mu da fahimtar addinin da yadda za mu fassara da yadda za mu yi bayani ma mutane.
Na gane. Tan shi sosai.
Kamar na maganan siyasa da sauransu, an san mata ba a so su yi mulki saboda wasu dalilai.
Su yi mulki.
Kaga ko in kai yanzu ka zo ka ce zaka canza shi ko wani abu, zaka fita a ka'ida.
A ka'idan addini.
Okay, let's say in mata ba a so su yi siyasa, yanzu ana dan ganewa, ana ƙoƙari, ana barin su dan sanata, dan minista, dan wata kwamishina, dan wani, ana dan ƙoƙari, ko a ce deputy governor da sauransu. Gwamnan ne dai ba za a bata ta hau ba, ko kuma shugaban kasan ba za a bata ta hau. A jura zuwa rafi, wata ran za a iya yi, ko ba haka ba?
Ana ma yi, ana ma yi.
Yawa, ai yanzu kamar Najeriya ba a yi.
Ana yi.
Najeriya ba a yi.
Ba a
Eh, bi
Sauran other African countries suna ƙoƙarin yanzu.
Suna yi.
Wannan Tanzania ne ko ina ne?
Tanzania,
Ai ta dawo.
Ita ce Ai, ina maganar ƙasar nan.
Amma ita din ma akwai wani abu a cikin tsarin ta na siyasa da wasu ba su yadda ba.
To gashi dai ita ta yi ta dawo.
Ta dai ci, amma akwai wani abu a ciki.
Sosai.
Ka gane? Sai ana ganin ma kamar muguwa ce da sauransu. I don't want to go into details. You understand? Ban san kan abun ba, ina so na je na yi going through, na bi tarihi, na bi diddigi, in san menene wasu suka faɗa, saboda wanda na ga yayi rubutun, na san ya san me yake yi. So ba zan kuma kalubalance shi ba, amma ina so ma in tambaye shi ya dan bani wani history akan ita matan da kanta. So a cire maganar siyasa, za mu daga haka ake faruwa, amma zai wahala a Najeriya a bar mata mace ta dawo shugaban kasa ko ta dawo gwamna.
To abin da nake so Ai ni ina ganin kamar Najeriya ko in ba kallon addini ba, kamar Najeriya ta fi ta girmi wannan.
Wato dama ne.
Amma ina ganin bara mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura. To jama'a masu kallon mu, ina fatan kuna jin daɗin shirin namu. A daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakaci mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna bibiye da mu. Barkanmu da dawowa ta To kafin mu tafi, muna ɗan tattaunawa akan maudu'in mu wanda ake ganin kama ana takaita mata a al'umma, ko kuma idan suka shiga wani fage na aiki ana ganin ba su kai su taka rawa a wannan fagen ba.
Yauwa, barka dai.
To duba da haka, shin kuna ganin al'umma ana ma yaba wa mata a irin wannan wuraren idan suka shiga suka fara yin abun ƙwarai ko kuma abun a gani a faɗa, eh gashi mata ne fa suka yi? Kuna ganin al'umma ana yaba musu? Domin mu duba kwanakin bayan wata mamace yarinya ma, wannan matashiya ce, ina ganin yar shekara ko ta yi 16, wanda ta je ta ci gasa a ƙasashen Birtaniya, ta dawo, aka zo ma gwamnati ba su ma yaba ma yarinyar yadda ta dace ba. Ina ganin waɗansu ba ta kyautar 200,000. Amma shin kuna ganin ma ana ma mata ana yaba musu idan suka wani taka rawa kuma suka shiga wani fage da ake ganin kamar ba su isa su shiga ba?
Can I say something?
Sosai.
Ita fa, shi fa rayuwa da ke gashi, kowa da irin tauraron shi da yake zuwa mishi. Faduwan wani, tashin wani.
Tashin
A wannan lokacin in an ce gwamnati bata taimaka mata ba, ok, gwamnati za ta ɗauki Najeriya ne gaba ɗaya ta bata?
To
Ina zuwa. Akwai wasu za su suna ga kamar an yi son kai, saboda akwai wanda ba su kai ta ba ma, wasu tsiraran 'yan iska wanda abin da suka yi ma bai kai nata ba. Ita ta yi menene, ta wakilci ta wakilci Najeriya gaba ɗaya ne, kuma abin da ta yi is a very big impact a Nigeria da sauransu.
Abin da za a ce Najeriya gaba
Amma sai ba a samu aka ga kamar gwamnati bata Ba ta goyon baya ba ko ta kira ta ta ba ta kuɗi. Da ba da kuɗin gwamnati da rashin ba da kuɗin gwamnati ba shi zai sa sunanta ya fita a wannan wajen ba. Mutane ne kowa da irin nashi tunanin. In ka san me kake yi, da kiran gwamnati da wannan bata 200,000 ko wani abu da aka yi mata, wannan lokacin ta ne na shanawa irin a wurin gwamnati. Kaga wasu kawai fa su yi suna ne a ɗakin su, za su zauna su yi ta shirme, su yi ta zage-zage, sai ka ga wai ya ɗaukaka.
An kira Sosai.
Wannan ya kira shi, wannan ya kira shi. To nata daban, nata is a in unique way ya zo, you understand?
To, amma
Wasu suna ga kamar saboda yar arewa ne shi yasa ba mata haka ba, wasu saboda kaza. Ni kuma sai yana ga kawai rashin fahimta ne na mutane, sun fahimci abun wani iri shi yasa suka yi haka. Amma nata is a unique, ba wai irin yanzu yanzu zaka yi suna a Nigeria, yanzu yanzu social media za ta fitar da kai, na kalilan lokaci ne ta datse ka. Gara ka bari ka yi suna mai mutunci wanda sunan ka zai daure, ba wanda yanzu nan zai yi yayi yayi yawo just like 2 months, 3 months ba an manta da kai.
Na gane. To amma shin kina ganin, ai tambaya a nan, al'umman ma suna yin like ana supporting mata?
Ana supporting mata. Wasu suna supporting mata.
Gwamnati kuma ba.
Ni ba na ba da shawara wai a yau ni 'yan Najeriya in ce lallai gwamnati sai ta yi supporting ɗina. Mu ya kamata mu yi supporting junanmu. Yanzu in kai ka san me kake a matsayina na mai ɗaukan hoto, gwamnati ce za ta zo ta yi supporting ɗina?
A'a.
Ba gwamnati ba ce. Kai da zaka kalle ni yanzu, kai ne zaka ce, "Okay, wannan tana ɗaukan hoto kuma mace ce, ya za a yi in taimaka mata? Bari in nema contact ɗinta, ina so ta zo ta yi mun, ta zo ta ɗauka mun program ina, ta zo mun biki, ta zo mun suna, ta zo mun da sauransu." Gwamnati da kake ganin ta ba ita take yi da kanta ba, ita ma wasu ne a ƙarƙashin ta suke yi, because abin da yau in Awal shine shugaba na wani organization, ba komai da komai zai yi ba, wasu ne under him za su yi wasu abubuwa. Kuma wani sa'i social media yake fitar da mu, mutane suke gani har su neme ka, amma wani sa'i ba za a neme ka ba.
Ba za a neme.
Ba za a yi ba. Shi yasa ba na ganin yau in za ka yi magana ko za mu yi magana, mu daina ce lallai sai gwamnati ta mana. In lokacin ka yi na gwamnati za ta maka, za ta yi.
Za ta yi.
Gwamnati in ta yi niyyar taimaka maka, za ta yi. Amma mu da muke maganan gwamnatin, ya kamata mu fara taimakawa within us before gwamnati ma ta ɗaga mu.
Mu ringa taimakon juna.
Ai sai mun taimake junanmu.
So kina ganin problem ɗin dai daga Na gane sosai.
Daga mu ne. To nawa ra'ayin kenan da irin Fahimta na kenan.
Ra'ayin fahimtan ki. Na gane.
A duk lokacin da yanzu akwai wani yaro da na yi posting ɗin shi kwanan nan, mun je Chief of Defense Staff, whatever, African Chief of Defense Staff da suka yi, aka yi taro na duka Afirka, suka taru, wa'inan CDS suka taru. Wani yaro ya suka kera motoci, suna kera motoci, kitchen. Ina ga hadda motoci ma suna kera kitchen. A nan Nigeria, a Kaduna suke. Yaro ne ƙarami, yana cikin masu hada wannan kitchen ɗin nan da ake tafiya da shi. Za ku iya tafiya da wannan kitchen din duk inda za ku je, za ku iya girki, za ku iya, akwai fridge a ciki, akwai gas, akwai kuma abun hura wuta, gawayi a ciki. Yaro ne ƙarami, dan JSS 2 ne zuwa 3 yaron nan. Da na yi posting, wasu sai suka je suna maganan gwamnati, gwamnati, gwamnati. Sai na ce ba gwamnati ba, ku da kanku za ku fara taimaka mishi before gwamnati.
Su za su fara patronizing
Gwamnati tana gwamnati tana da nata role ɗin da take taka rawa, mu ma individual muna da namu role ɗin da muke taka rawa. In gwamnati tana da laifi, mu ma muna da laifin mu.
To amma apart from wannan, ba kya ganin gwamnati za ta iya amfani da smartness ɗinta?
Za ta iya amfani da wannan yaron ta yi, amma yara nawa ne masu irin wannan abu?
A smartness ɗin shi.
Suna nan da yawa.
Haka ne.
Na wanda nashi ne ya fito. Bar mun saka ne saboda nashi din ya fita, mutane su gani ya za a yi a taimaka mishi.
Su taimaka.
Amma muna da kin san wasu rashin aikin yi, kawai daga datan 200 a cikin waya shi kenan za ka je ka yi comment din yadda kake so. To to me, in bidiyon ya yi yawo, akwai wanda za su iya taimaka mishi, ba lallai zuwan gwamnati ba. Akwai gwamnati lokacin da za ta iya yin amfani da shi. So a lot of abubuwa haka suna faruwa.
To Malam Awal, menene ra'ayinka akan wannan tambayan tawa?
To, ta riga ta ba da amsa gaskiya, kuma ta yi adalci cikin maganan. To ina ga ban ga wani abin da sai na ƙara ba. Illa iyaka, kamar yadda ta faɗa, ana ba kowa dama. Misali kuma gani da ta yi akan wancan Nafisa yar Yobe, da gaske ne, wato sha'anin siyasa ne ya lalata abubuwa da yawa, da ta yadda za ki ga an fifita wani akan wani, ko kuma wato wani lokaci recognition din sai ya zo ba yadda ya kamata ba. Kin gane ko? Yanzu misali za ki samu yanzu, to inda a ce dan arewa ne misali, Ta je ta shiga gasa ta duniya, a duniya kusan sama da ƙasashe 200, ta ci ta farko, ta dawo. You understand? So sannan a ce kuma babu wani National recognition.
recognition.
So wannan ba zai wa 'yan arewa daɗi ba, kamar yadda suka yi ta
Sosai.
Suka ringa,
magana, aka yi ta agitating cewa me yasa ba a yi kaza me, amma dai kamar yadda ta faɗa ɗin, to sai me? Misali, sai me? Ba za a ƙwace kambun da ta karɓo ba, misali. Abun da ta karɓo ɗin ba za a ƙwace ba, kuma yadda ta je viral ɗin ba ƙwace shi za a yi ba, you understand? Har ma ta fi wa'inda aka kira aka ba wa wannan kyautan. Ai kamar mata ne in Super Eagle ko? Kamar yan ƙungiyar ƙwallo na mata ne ai. Aka ce an ba su kuɗi da gidaje ne ko na abin da ya kama da haka. So yanda ta je viral ma ba su je ba, yanda ta sanu ba su sanu ba.
Ba su
Ba su sanu ba, saboda iyakacin gida ne zan ce da Afirka, amma
in aka ce yanzu ki ɗauko guda ɗaya a cikin su ma, in ba harkar ƙwallon matan kike ba ki sani ba. Ni ma yanzu ba wanda na sani a cikin su, amma yanzu wannan Nafisan ko hoton da aka gani a abin nan Suna kawai, you understand?
Ba hoto ba ma, sunanta.
So kin ga wato at the same time kuma ga wani blessing ya zo mata. Kin gane? So kuma at the same time gwamnatin garin su Yobe State ta taimake ta sosai, sannan kuma an yaba mata ƙwarai da gaske. So ba za a ce dama akwai wani misali yanzu kike cewa a mata ana yaba wa mata da abubuwan da suke da gaske, ana yaba musu mana, ana yaba wa mata. Yanzu ita abin da ta yi din, ai an ta yawo da ita wurare daban-daban cewa fa mace ce, sannan kuma ga abin da ta yi. Ba ita kaɗai ba ne, ba mutum ɗaya ba, mutum 100 ba, 200 ba.
Kuma Abin da 'yan Najeriya suka fi zagi a kai, shi ta je ta
Abin da aka yi,
Wallahi ake ganin sosai.
Kamar jiya ma wani ya kalle ni wai na gama rubutu na a Facebook, na maida mishi asa, sai ya ce kamar English yana bani problem. Sai ce mishi ba damuwa, English na bani problem, na ji dan gidan sarauniyar Ingila, kai kuma is your English paying you your bills?
Ai ko dai.
You understand?
So ana samun irin wayannan abubuwan. To amma yabawa ana yabawa, saboda in kika duba tsarin gwamnatin, misali, babu wani abu da za a ce mata ba za su shige shi ba.
Sosai.
Abin da ake fi gani mai wahala, mawahalci wa mace shine aikin soja, to kuma sana mata na shiga soja.
Mata na yi.
Suna yi. So ba kuma ministry da za a je So ba inda za a je neman aiki a ce kuma ko ɗaukan kwangirin yanzu ba za ki je ɗaukan kwangiri a ce ka ke mace ce, ba za ki ɗauka ba.
Shiga police, a lot of abubuwa gaskiya.
To in ka hana ta ɗauka, za ka bata kuɗin ne? You understand? So ba za a ce an abun nan ba, sai dai illa iyaka akwai wani abun da ake cewa indo, akwai wani labarin da shi ba a screen ake faɗansa ba. Misali akwai shi, to amma dai abun da ya zama general, no general overlook din shine to ba a takaita musu wani abu A in a general view.
Haka ne.
Kin fahimta ai? Wannan kuma wani abu ne.
Gaskiya ni a rayuwata yanzu in zan zama wani abu, gaskiya zan ƙarfafa, zan yi waje ne babba wanda zan iya koya wa mata sana'a daban-daban.
To yanzu ma kina da wannan damar, misali, duk da dai yanzu ma kina da dama, misali yanzu in Fatima na son ta koyi ɗaukan hoto, ɗaukan hoto ai passion ne.
yanzu Sosai. Passion ne.
Wasu da yawa suna da passion.
Ka san me matsalan? Ko a wajen ɗaukan hoton ake samun problem da wanda suke ɗaukan hoton da kai da kake zuwa. Wasu tilasta su ake yi su yi hoton, kaman wasu some office kawai, eh, wannan ya iya ɗaukan hoto, ko kuma za a sa wannan ya ɗauki hoto. To in sun je ba sa baka abin da kake so a wurin ɗaukan hoton, sabila da ba passion a zuciyansu, ba wannan abin, so za su ɗauke hoto anyhow su baka.
Ba
So ni kuma da ke na mai da shi like part of me, in ka gani kawai kaga hoto.
Sosai, haka.
Sarauniyar masu ɗaukar hoto na Nigeria, you understand?
Allahu akbar.
So wannan abun yana jikina. Ina da burin in buɗe babban waje wanda zan ci gaba da koya wa mata ɗaukan hoto har da maza, sannan in ƙara ƙarfafa wa mata su fito, not even ɗaukan hoto, duk sana'an da kika ga zai miki, zaki kare mutuncinki.
Sosai.
Kin gani duk yadda za a yi kafin ki gani ma da riga da wando a wajen ɗaukan hoto yana ɗaukar lokaci. Ina saka riga da wando na, amma wani sa'in like irin za mu fita road work inda na safe wanda muke tafiya irin from 6 mun tafi, nakan saka kayan da irin kayan training ake cewa ko joggers ne ko joggers ne ko menene, ina saka su in fita.
Joggers,
Amma in kika kama mutuncinki, kai ko sharan titi zaki yi ko me zaki yi, in kin kama mutuncinki kika yi shigan mutunci, you are good to go.
Kin ga kin wani magana a nan na kare mutunci wanda na ji daɗin magana sosai. So da yawa mata suna ganin da su yi wani irin aiki da za a gansu ko a rena su ko kuma a ce tana aikin maza, gwamma su je dai a yi yawon ta zubar ɗin. Kuma without knowing da idan kai ka kare mutuncinka, it will be better, za ka ma fi jin daɗin kuɗin naka.
Sosai.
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 Haka ne. To mu duba irin wani tsari ne ya kamata a bi don a ga an ci burin wannan abu, domin tun daga farko muna ta faɗan like positivity in abun yadda Tallafawa juna.
Tallafawa wa juna. Su haɗa gwiwa.
Of course, to deep like
Yanzu in muna so abunmu ya ci gaba, idan ka gani mutum yana abu, kira shi ya zo ya maka, ka ƙara mishi ƙarfin gwiwan yin abu. Ko ba kuɗi za ka ɗauka huge amount ka bashi ba, ka bashi kuɗin da zai iya yin jin daɗi, wanda ni ban ɗauki kuɗi a bakin komai shine aiki na ba, domin ayyukan da nake na ɗaukan hoto, in na ce don kuɗi ne, ba don kuɗin ake bani ba, kuma ba don kuɗi nake yi ba. Ina yin shi ne saboda in ƙara ƙarfafa ni ma in kafa, in kafu da sauransu. Akwai lokacin da kuɗi ne zai yi magana.
Haka ne.
Amma matsalar mu Nigeria, ban da abu biyu attached to my name. Na ɗaya, babu sunan babana a Google. Na biyu, babu asalin sunana, ni ma ba wani abu bane. Yau idan muna da problem da mentality a Nigeria, I think duka duniya ne, amma ni a Nigeria zan iya cewa yanzu kina Fatima Ibrahim, yanzu da za a ce wani Fatima Yar Aduwa ko Fatima su Goodluck Jonathan, da gudu ba ki iya ɗaukan hoton ba fa, ba ki iya ɗaukan hoton ba fa, amma saboda attach wannan sunan baban naki din zai sa a kirawo ki, kuma in kin musu aiki, kin ba su aikin ki bai da kyau, sai ke da ba a kira ki ba, baki da suna din, idan kin yi aikin sai a ga naki ya fi kyau.
Ko Fatima Buhari, Kuma za a ɗauki kuɗi masu yawa da nauyi a basu.
Yawa a basu, amma ke sai ma a walakanci za a baki kuɗin ma, in har ma an baki.
Subhanallahi.
You understand? So matsalar da muke samu kenan a Nigeria, wannan baki da suna attached to your name, ko kuma ke kin kafu da kanki, kin yi ƙarfi wanda nan an san ki, nan ana jinki, wanda za a iya kiran ki, shine matsalar mu a Nigeria da muke samu.
Na gane. Sosai, haka ne.
Yanzu da a wannan shekara 5 da na yi na iya ɗaukan hoto da sauran abinsu, da sunan babana wani da su ne ko kuma wani Sultan of Sokoto ɗan karen nan, za ki ga duk bikin manyan nan da wani suna da za ki ga ana ga.
Za a kira ki, eh.
Amma akwai some people da har na mutu ba zan taɓa mantawa da su ba, wanda su suka kafa ni akan aikin nan, kuma su suke ƙara goya min baya.
Masha Allah.
Allah kuma ya biya su da gidan aljanna.
Amin.
Ba abin da zan ce musu.
Amin. Amin.
Din akwai wanda ya fara sana, wanda ya ƙara ƙarfafa mun gwiwa, ogana, sannan na biyun shi wanda shi ya ɗauke ni har ya kai ni wani ƙasa. Ke you understand, da Dubai ne, aka zo muka tafi Gambia da sauransu, ya kai ni. Daga baya a lot of wurare duk zaka gani wurin aikin shi. To ba abin da zan iya ce musu sai dai Allah saka musu alheri. Suna daga cikin wanda suka ƙara ƙarfafa mun gwiwan wurin yin abun hotona. Allah saka musu da alheri.
Amin ya Allah, masha Allah. To comrade, mu ji daga gare ka, wani irin shawari ne zaka ba wa mata, ba ma mata ba, matasa, saboda na san shirin nan mun ce inda mata da sauransu inda ake hana su shiga, amma shan hadda maza, saboda idan aka ce matan, waye suke hana su? Al'umman maza ne. Ko da yake akwai matan da ma suke da kyashi, wata ba za ta so ta ga yar uwarta ta ci gaba ba, ko kuma ta bi, ko kuma a ganta ita ce take abu kaza da zai iya amfananta, ko kuma in ce har da al'umma gabaki ɗaya. Shi wani irin kira za ka yi mana gabaki ɗaya?
To, in kin yi maganar kyashi is a personal problem wannan. Wannan personal problem ne, kuma za mu yi magana kuma za mu kalli society ne gaba ɗaya. In za mu ba da solution, solution ne society gaba ɗaya za a bayar. Misali, hanyar da za a bi domin ganin an magance irin wannan abun. To, kamar yadda kika sani, ita sana'a dai, kowace irin sana'a ita sana'a sunanta. Sannan kuma kowa misali ya ga sana'ar da zai iya yi, zai yi domin ya tsira da mutuncin kansa. Misali, hanyoyin da za a bi misali shine kamar yadda ita ta faɗa, supporting juna. Misali yanzu ita je wajen event misali, sai ta ga wata yarinya tana struggling da wani, tana son ɗau hoto. Misali ta ɗauka bai yi ba, ka kin san wani in ka tsaya ka ce ya ɗauke ka hoto, sai ya ɗauke ka hoto sau 10, sai ya ce ka je ka zaɓa, saboda shi ma kansa shi is not sure akan abin da you understand. To ya ce a'a, ga yadda ake, a to ai ni ma misali ko wata yanzu zaki samu wani wasu na zuwa su same ta a wurin event su ce mata, "Amma kina burge ni, amma kaza, ni ma I want to be like you." To daga cewa "I want to be like you" ɗin nan, she will adopt her. You understand? Za ta ce to Misali, kamar yadda take faɗa yanzu, if a ce gwamnati is supportive, yanzu yadda ta faɗa ɗin nan, ta iya professional ta ita, sai ta buɗe skills acquisition, ɗaukan hoto, wanda za ta bringing mutane on board. Misali, ta iya a ce kowane shekara ko kuma kowane bayan wata kaza, depends on yadda ake tunanin mutum zai iya kwarewa akai.
Sosai.
Misali, a ce to za ta iya yaye ɗalibai 100 a wannan duration ɗin. So kin ga ai an supporting mutane,
An yi supporting.
Sosai.
an sama wa mutane sana'a at the same time. So akwai irin waɗannan sana'o'i similar to waɗannan waɗanda matasa ka iya yi, za su iya assessing. Misali, wani sana'ar ma mutum da baki zai gaya maka ga yadda za ka yi, ga yadda ake, ga suna nan da yawa. Misali, kamar na noma. Yanzu noma ai kawai gaya ma tun da dai wanda zai koya ma ba gonan za ku tafi da shi ya durkusa ya ma gaya ma zai yi, ka sayo kaza, ka yi kaza, ka nemi gona kala kaza, ya miki, ya sawwara miki abun, sannan mutum ya je yi. So wannan supporting din da za a yi shine zai taimaki al'umma, ya taimaki society gaba ɗaya. Sannan kuma kamar yadda kika faɗa, wani lokacin mata suna da wani hali. Yanzu mace, wasu matan, idan mace yar uwarta zo ta koya mata ba za ta koya mata ba.
Sosai. Me yasa kake ganin haka?
Haka ne, ai ke ma ke kika fara faɗa.
Eh, nufi na me yasa kake ganin haka ɗin ke faruwa?
Bi wato haka Wato kin san hali ne kowa da irin nashi.
Tabbas.
Amma yanzu in namiji zai ce mata ki koya min kaza, ita za ta koya masa da sauri. Shi ma mazan reverse is the case.
Haka ne.
Shi ma namiji yanzu dan uwansa namiji in zai ce bai koya ma, amma mace ta zo rush, he will rush to ya abun nan ɗinta. Kin gane ai? To wannan abun sai an wato an wayarwa mutane kai, ka gane cewa na gefen ka idan baka taimake shi ya fita daga talauci ba, at the end of the day kai ma zai jawo ka.
Sosai.
Misali, yan uwanka ne, kaninka ne, abokinka ne, abokin aikinka ne, in ka ƙi misali ka cire shi a talauci kuma kullum kuna tare a manne, to kai abin zai affecting, ba ma shi ba.
Sosai haka.
So society ya kamata ya zamanto an yi taimakekeniya, misali gwamnati kuma, especially kira ga gwamnati cewa gwamnati ta samar da platform. Duk da akwai, to amma in an ware kuɗin ma da cinyewa ake kamar yadda aka saba. Misali, yanzu ya kamata ita yadda suke da idea ɗin nan yanzu a ce kawai ok, to wani kawai zai ga shirin ne ce, "Ah, this is very interesting. To yanzu ya za a yi? Yanzu ke ki zo ki mene, ba mu proposal ɗinki, mene ke ga zai a to ai ina gani yanzu aka bani miliyan 500, I can do this acquisition center ni I can zan ɗauko matasa, misali mata da maza, na kawo su na koyar da su, in sun iya in ɗauki marin in ba su su ba zama gari.
Ba ma matan kaɗai.
Ba ma mata kaɗai ba, su ba zama gari sun samu sana'a.
Har da maza. Sana'a ce.
To kin ga ai an taimaki mutane.
Kwanan nan last 2 weeks ko one week in nan ma wani Abuja Photo Festival. When you go there, za ki san mutane suna da talent, amma babu yadda za a yi su yi aikin.
Masha Allah.
Wani bai da kayan aikin, da waya suke.
Supporting,
Wani yana da kyamaran karama ne, amma sai ya miki aiki da ƙaramin kyamaran shi ya fitar da hoto dan wanda zai yana da babban kyamara wanda bai san me yake ba, saboda bai da idea, bai da passion, bai da Bai da passion akan abu.
Sanya aikin ba yake.
Amma wa'innan matasan da aka tara aka yi Abuja Photo Festival ɗin nan, wallahi in kin gani gwanin sha'a. Ni kaina da na ga hotunan wasu sai da jikina ya sanyi, na ce ashe ba abin da na iya.
Masha Allah. Kin san kuma support ɗin nan ana rena shi.
Na ce ba abin da na iya. Da na ga aikin wasu sai na ce ashe ban ma iya komai ba, saboda ga ƙananan yara nan, wasu manya ne amma ba su da kafan inda za su je ma su yi aikin.
Kuma it's a nice idea.
Kuma ka san maganan support ɗin ga ana rena shi, daidai da ka yi ka nuna aikin wani ma ka yi supporting ɗin shi.
A wannan sun yi ƙoƙari.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ba zan manta ba, lokacin da na dan fara aikin jarida na sabo sabo, ba confidence ɗin nan, ka san gradually ne wani ke cire rigan shi. A dashi a nan kun zo shiri na, aka ce ina Fatima babu confidence ta tashi, a ta ce ina ba zan tashi ba. Har yau har gobe ba kowa a gidanmu ba wanda bai san labarin a da Aisha ba, saboda a daga lokacin sai confidence. So ba a sanya support yake ba, dan ƙarami na iya taimakon mutum ya yi
Ai ba wai sai mutum ya ɗau abu ya baka ba, magana kawai ai support ne. Misali, a zaunar da kai a gaya maka cewa wannan abun ga yadda ake yi, wannan abun ga yadda ake, to ai ya ma fi
Support ne.
Ni fa Ina da wani abu a jikina na buri.
support din kuɗi.
Ni ina kamar da wasu muna yawan maganan arewa, arewa, arewa. Ni sai na ga arewa waje ne guda ɗaya. Muna da arewa, muna da kristocinmu na arewa wanda su ma Sun san al'ada, sun san addininsu. Yanzu kin ga recently na je reality TV show, wani African reality TV show. Na je ne wurin saboda in ƙara ƙarfafa wa mata da kuma 'yan arewacin Najeriya ƙwarin gwiwa, za su iya yin komai, za su iya fita su yi komai, ba wai sai tare da ana jan su ana mai da su baya ba. A matsayin ki na mace kuma 'yar arewa da in either Christian, either Musulma, in ki riƙe mutuncin ki, kin kare kanki, za ki iya zuwa ki duk abin da kike so. Na je wannan reality TV show din ne saboda in ƙara ƙarfafa wa mata gwiwa su fito, kar su ji tsoro, kar su ja a baya, za su iya yi. Either ko me kika sa a zuciyarki, inda za ki kare al'adanki, ki kare addininki, you are good to go.
Masha Allah. To mun gode sosai. Muna ganin a daidai wannan gaban lokaci ya gama hararo mu ta zamu na naɗa taburman shirin namu. Muna fatan idan muka ƙara ƙwanƙwasa muku ƙofa da comrade da ita kuma Hajji Aisha, za ku amsa mana saƙon gayyatan mu. To masu kallon, muna fatan kun ji daɗin shirin namu. Duka duka a nan za mu nannaɗa taburman shirin namu. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da bakin namu Alhaji Awal Gombe da kuma Hajiya Aisha S Rabo, muke cewa da ku, da kuma duka 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya. Ma'assalam.
Mun gode.